Sunana Dr. Halima Ibrahim, ma'aikaciyar aikin lafiya asibiti. Na yi aiki a Wuse General Hospital, na yi a National Hospital. So presently dai ina da wannan ɗin sayar da kayan asibiti haka, LIMS Medical Apparel. So ina sai da duk wani abu na kayan ma'aikatan lafiya, duk abin da suke amfani da shi da kayan sawansu har abin amfani na asibiti. Zazzaɓin cizon sauro wata cuta ce da sauro ke yaɗa ta. Yana yaɗawa ne ta hanyar cizon mutum, yana yaɗawa ne ta hanyar sakawa mutum wannan, akwai abin da ake cewa ƙwayar cutar plasmodium. So shi yake sakawa a jikin mutum, sai ya bi hanyar jininsa, kuma yana sawa daga wannan mutum zuwa wannan. In ya ciza wannan mai shi ya ɗauka jinin shi, zai tafi ya je ya ƙara sawa wani mutum, haka har ya yaɗa har zuwa dabbobi, duk yana iya yaɗa masu wannan cuta. Yaro yana kamuwa da wannan cizon sauro ta hanyar idan sauron ya cije shi, kamar yadda na faɗa, zai yi infecting ɗin shi da wannan plasmodium ɗin. In yi infecting ɗin shi, zai bi ta hanyar jini ya tafi abin nan ɗin shi, hantar shi, liver kenan. In ya je hanta, a nan yake hayayyafa, ya ƙara haɓaka, sannan ya ƙara dawowa jini, shine yake saukar da wannan zazzaɓin. A plasmodium ɗin nan muna da, akwai vivax, akwai ovale, akwai malariae, akwai falciparum. Falciparum ɗin nan shine most severe one, kuma shi muke da shi a Nigeria. Shi kamar falciparum ɗin nan da na ce is more severe, yana da, ana samun drug resistance sosai, ba kowane magani ke aiki a kan shi ba. Previously da ana amfani da chloroquine a magance malaria, amma daga baya saboda drug resistance ɗin falciparum ɗin nan ya fi yawa mu a nahiyar mu ta nan Africa, especially nan Nigeria, shi yasa dole aka canza aka koma ACT, wato artesunate combined therapy. So muna da su kala-kala, zan yi bayani nan gaba in mun zo kan maganin da ake bayarwa akan wannan cuta. Yawwa, alamun shine kamar yadda muka faɗa, zazzaɓin cizon sauro, zazzaɓin yana fara sauka, amma sai kamar bayan kwana 10 after wannan ƙwayar cutar ta shiga jikin yaro. So in ta shiga, kafin ta je hanta ɗin nan ta ƙara hayayyafa ta dawo, akwai life cycle na shi malaria parasite ɗin. So zan ba da image ɗin shi sai a abu with kuma prevalence ɗin shi in Nigeria. So idan ya shiga jikin yaro, zai haifar da wannan zazzaɓin, kuma yana sa amai, yana sa gudawa, yana sa kasala a jikin yara, ya sa su kasa cin abinci, duk su zama very poor appetite dai, a kasa cin abinci, amai, kuma har yakan sa zazzaɓin in yayi yawa yaro ya fara jijjiga, kamar convulsion ake ce masa. Sannan yana kawo kamar deterioration na ƙwaƙwalwa, yana kawo matsalar ƙwaƙwalwa idan ya ƙaru ba a yi maganin abin ba. So malaria cuta ce ta emergency wanda duk sanda ya samu yaro ya kamata a yi maganin shi da wuri, don yana kawo har zuwa ga mutuwa. Zan yi bayani akan complications kenan, abubuwan da malaria take jawowa ga yara. So na farko, yana sa raguwar jini a jikin yaro, anemia kenan, zai haifar da jini ya yi ƙasa a jikin yaro. Akwai cerebral malaria, shine wanda yake tafiya ƙwaƙwalwa ɗin, ya sa haifar masu da kamar hauka zan ce, taɓin hankali, har da su jijjiga ɗin ma duk dai daga ƙwaƙwalwa ɗin nan ne. Akwai matsalar low blood sugar, yana sa hypoglycemia, jini a jikin sugar a jikin ɗan adam ya yi ƙasa. Sannan Yana sa yalan jiki, jaundice, ya sa jikin mutum ya wannan, yana ɓata ƙoda, yana ɓata sa failure na ƙoda, yana kuma sa failure na liver ɗin ma kanshi. Akwai a lot of complications gaskiya na malaria da har zai kai ga ma a rasa rai. Ana iya kare yara ta akwai chemoprophylaxis da ake ba, wato kariya na magunguna wanda ake ba wa yaro daga wata 3 zuwa wata 59 da ana iya ba su. So wa'annan maganin akwai Spark, ana ce musu Spark, sulfadoxine, pyrimethamine da amodiaquine shine abin nan ɗin full meaning ɗin Spark ɗin. So ana ba da shi a dose 3. Shi ma gashi nan ana raba shi kyauta a asibiti, ya kamata a rinka ba wa yara suna sha. Sannan akwai kuma other magunguna da ake bayarwa na proguanil da doxycycline, duk kariya ce daga malaria. Amma wancan Spark ɗin shine mainly na yara da aka fito da shi. Sannan ba a ba wa yara Spark idan suna shan Septrin ko suna shan maganin malaria ɗin ko a lokacin da suke zazzaɓi. Shine hanyar da za a kare. Sai kuma ta hanyar sa gidan sauro, net kenan. Wannan hanya za ta kare yaro daga kamuwa daga wannan cuta. Da tsaftace muhalli, duk yadda za a yi a tsaftace wuri, ka a rinka tara ciyayi, a rinka nome abubuwa, ka ajiye datti. Sannan ruwa, barin ruwa a wuri a kwance. Ita wannan sauron ma a na mace ne take saka wannan cutar, macen sauro. So tana ajiye abin nan ɗinta, kwaikwayenta a cikin a ruwa take ajiye su. So a nan suke hayayyafa. So duk inda ruwa yake nan take samu ta sauke kwanta ta hayayyafa yaran da su ma za su zo su zama sun ɗauki wannan cututtuka sun yayyaɗa wa al'umma. So tsaftace wuri, cire kwatoci da sauran duk wani abu na datti. Sannan sauro yana son wuri mai duhu, mai zafi, da kuma yadda na faɗa ɗin, rashin tsaftace wuri duk yana kawo wannan cuta. So shine a kiyaye shi. Suka ga alamun cizon sauro a yaransu, ya kamata su yi ƙoƙari. Wannan zazzaɓin shine ba a so, don shine har yakan haifar da jijjiga ko yaro ma ya suma. So da zarar an ji zazzaɓi a jikin yaro, a ƙoƙarin bashi paracetamol in har zazzaɓin ya yi tsanani. In kuma babu paracetamol, in kuma bai kai tsananin sosai ba, za a iya a samu tawul haka ko zani ko wannan, a sa ruwa, ruwa ba na sanyi ba kuma ba na zafi ba, normal tap water, ruwan famfo, a kunna shi a tara wannan, a jiƙa tawul ɗin ko zani ko wani abu, a jiƙa shi a matse, a rinka shafawa a jikin yaro har sai an samu wannan zazzaɓin ya sauka. Sannan kuma a yi gaggawa kai shi asibiti immediately, saboda emergency ne da na faɗa, yana haifar da rasa rai a yara. Sannan cuta ta malaria takan haifar da cutar ƙoda idan aka bar shi ya zauna ya yi tsanani. Ya kamar yadda na faɗa, cutar ƙoda, saukar jini ya yi ƙasa a jikin mutum, matsalar ƙwaƙwalwa, har yana sa abin da ake cewa bleeding, yaro ya rinka zubar da jini haka ta jikin shi, ko yaya ya yanke akwai saurin bleeding a jikin shi. Ba kowane zazzaɓi ba ne ba yake zama malaria, shi yasa ake buƙatar a je asibiti a tabbatar da me yake damun yaro, a je a tabbatar, a yi gwaje-gwaje a sani. Ka a rinka zuwa a ce za a tafi chemist, a je a ce za a siyo wa yaro magani a bashi ko wani abu. Apart from wannan paracetamol ɗin da na ce, a ƙoƙarin saukar da zazzaɓin da yake jikin yaro, a yi gaggawa kai shi asibiti domin ma'aikatan lafiya su san yadda za su yi ƙoƙarin a shawo matsalar wannan zazzaɓin cizon sauro a jikin shi.
To mun gode Dr. Halima. A daidai wani lokaci masu kallon mu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Mujallar Tozali na farin cikin sanar muku da ƙayataccen shirin Tozali Henna Ball and People's Award Night kashi na 7 na shekarar 2022. Domin ɗaukan nauyi ko haɗin gwiwa ko kuma neman tallata hajar ku, za ku iya neman mu a ofishinmu gida mai lamba 20 da ke kan titin Jimmy Carter Street a Sokoro, ko ku kira mu ta lambar wayarmu kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Za ku iya tura mana saƙo kan adireshinmu na imel a tozalimagazine@gmail.com.
A wani abu ne ake karyawa ba tare da hannu ba?
Dankali maybe.
Nama.
Kafa.
Misali alkawari.
Ai mun guda mata.
Shirin Mudara shiri ne wadda ake haskawa a gidan talabijin ɗin Tozali TV. Shiri ne mai nishaɗantarwa da ma ilmantarwa, yayin da ake tambayoyi masu ɗaure kai kuma kazalika ake neman ansa daga wajen mutane.
Wani abu ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Bai taɓa kai kwana 40 ba, wannan mutuwa ne.
Aljani ne.
Sauro.
Ba kunkuru ba ne kuwa?
A'a, sai aljani.
Shi wannan shirin Mudara shiri ne wanda ake haskawa daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma a duk ranar Litinin. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe zaki karɓi soyayya ta ne, Ladidi?
Har sai ka zama Adam A Zango. Umar M. Sharif. Wannan ita ce Rahama Sadau. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby Ban Tsaya. Jibi kuma ko kayan Amal Umar.
Amma Ladidi, ta ya za wani ya kamanceceniya da wani?
Tashar Tozali TV za ta dinga kawo muku shirin na Ladidi, shiri mai dogon zango a duk ranar Litinin daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma, a kuma maimaita shi a duk ranar Juma'a a daidai wannan lokacin.
To kai wane ne kai?
Na Ladidi ne.
Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan 'yar gidana?
Wai me yasa mama dai kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara ya zo zai ce yana so na.
Ladidin banza, Ladidin wofi.
Gaskiya ka kaki ƙara zagin Ladidi.
Da kake takama da shi? Kai mai takamarka. Gumurzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na kiwon lafiya tare da likita tamu wato Dr. Halima, inda take mana bayanai da dala game da zazzaɓin cizon sauro musamman ma ga yara. Masu kallon mu, a yi sauran lafiya.
Kamar yadda na faɗa, wa'annan illolin na anemia ɗin, rashin jini a jiki, jaundice ɗin nan ya kawo ido ya yi yellow, jikin yaro ya yi yellow, ko ina fata ta yi wannan. Sannan yana kawo dehydration ma, kafewar jikin yara da yara su ya kafe saboda wannan zazzaɓi da amai da gudawan da duk zai zawon da yake sa yara, duk yana kawo cewa ruwan jikin yaro ya kafe. Wannan ruwan jiki in ya kafe ɗin yana haifar da rasa rai ma. So yana kawo dehydration a jikin yaro da dole ma sai an je asibiti an ƙara masa ruwa. Sannan yana haifar da cutar koda ɗin da na faɗa da kuma huhu. Don wani lokacin wannan cuta ta malaria tana zuwa da matsalar numfashi. Yaro yana zuwa kamar da mura ko tari, ko kaga yana numfashi sama-sama. Idan ta yi nisa tana taɓa lungs ɗin shi, wato huhu, ta haifar da matsalar wannan. A nan ma ruwa zai iya taruwa a wannan huhun nashi ya kawo masa abin da ake ce masa pulmonary edema. So duk waɗannan abubuwan ba a so har wannan cuta ta kai ga haka. Yana sa kumburar spleen, ana ce, ba san ya zan ce da Hausa ba, amma spleen yana kumbura, wani lokacin ma har yana kaiwa ya fashe a jikin yaro. Kamar yadda na faɗa, wannan cerebral malaria ɗin yawanci akwai other Differential diagnosis muke ce masu tsada cututtuka da zai iya yi nunawa shine akwai su meningitis, akwai su encephalitis. Sai an yi gwaje-gwaje sannan za a gano bambancin malaria ɗin ne ko shi wannan. Hanyar da za a iya kawar da wannan cutar, kamar yadda na faɗa a baya, hanyar da ke kawo wannan sauro, duk hanyoyin da za su kawo wa'annan hanyoyin da yake kawo cutar, shi ya kamata mutane su dage su ƙoƙarta su rinƙa abin nan ta har su magungunan sauran nan. Akwai coil, akwai insecticides da za ka iya fesawa a ɗaki. Yawanci an fesa, a rinka tabbatarwa ba kowa a ɗakin, ba yara, an buɗe taga ya mai net, iska ta shigo, sannan a zo a kwantar da yaro. Sannan a yi a hankula da wannan coil ɗin, shi ma ajiye shi a wuri yana iya zama dangerous ga yara. So duk sanda za a saka, a tabbatar yaro ba zai iya abin nan ɗin shi ba. Sannan a yaƙi da aikin datti, duk inda za a ajiye abu mai datti, kawar da ruwa a wuri, duk inda ruwa yake kwarara ko kuma a zubar da ruwa a ƙasa ko wani abu da zai jawo sauro ya zo, a yi ƙoƙari a yi. Sai kuma waɗannan magunguna da na faɗa da ake iya ba wa yara as prophylaxis na malaria, shi ne wannan Spark ɗin, shi ma zai iya taimakawa wurin kawar da wannan cuta ta cutar sauro. Sannan kuma sai shi kan shi ka'idar shan magungunan malaria ɗin nan zai taimaka wurin kawar da cutar nan ta hanyar shan maganin bisa ƙa'ida. Mutane akwai rashin shan magani kan ƙa'ida. Magungunan nan duk suna da ƙa'idojinsu da yadda ake shan su. Sannan kuma sai an tabbatar da wannan cuta ake so a rinka shan maganin, domin shan maganin haka barkatai yana kawo resistance, shine ake cewa bijirewa. So magungunan za su na magani lokacin da ake buƙatar shi kuma sai ya bijire ya ki aiki, saboda an sha, an sha, an sha har ya yi yawa, ya kai ga ba zai yi aiki ba. Amma muddin za a sha shi bisa ƙa'ida, ba za a sha ba sai in an je asibiti ne an yi gwaji an tabbatar da cutar, kuma sannan an ba da shi a ƙa'ida, kuma an bi wannan ƙa'ida an sha shi, to insha Allahu wannan cuta za ta kawo ƙarshe. Akwai mutane masu matsalan hanyar numfashi, zan ce kamar mutum mai asma, ba zai yiwu a ce za a sa mashi mosquito coil ba, saboda hayakin kaɗai da abin wannan ɗin ƙarfin abin zai rinka damun shi. Da mutane masu allergies, akwai waɗanda ba asma ba ne ba ma, shi ma asman is part of allergy, amma akwai waɗanda ba asma ba ne ba, suna da allergies ɗin, wannan zai iya damun su ya haifar musu da wata cuta. So ni a gani na gaskiya best za a iya sa shi in ya ƙare haka, sannan sai mutane su shiga su zauna a wurin. Duk da wasu sukan ce sauran baya mutuwa, idan har ya mutu shi ma zaka ga sauran ya ci gaba da abin nan. Babban dai abin shine amfani da gidan sauro, shine yafi, shine best abin da kariya daga sauro. Wannan gidan sauron shine bashi da wata illa, bashi da wani abin nan, ba ka'ida babu wannan. Kawai duk sanda mutum zai kwanta ne ya samu ya saka. Ga su nan dan sauran nan ana raba su ma kyauta a asibitoci. Shine kamar yadda na faɗa, hanyar farko da ya kamata su magance shine zuwa asibiti a yi gwaji a tabbatar da wannan cutar. Gwaje-gwajen nan ana yin RDT, ana ce mai MRDT, sannan ana yin rapid test, diagnostic test, malaria rapid diagnostic test shine MRDT din. Sannan akwai microscopy, shi za a ɗauki jinin mutum a gwada a gani in an samu wannan malaria parasite ɗin, za a yi mishi magani, za a ba shi maganin da ya dace. Sannan kafin a kai shi ɗin a yi ƙoƙarin saukar da wannan zazzaɓi da yake damun yara. Abin da mutane nake ganin ba su sani ba, yana da babbar illa akan masu ciki. Ba ana buƙatar mai ciki ta nisanci sauro a ko halin yaya ne, domin yana da babbar illa a tare da ita.
Yakan haifar da ɓari, zubewar cikin, yana haifar da a haifi yaro ba rai, yana haifar da a haifi yaro kafin lokacin haihuwar, yana haifar da a haifi yaro ba low birth weight muke ce masa, ba nauyi. Sannan kuma yana kashe ita kanta uwar da shi kanshi yaran wannan malaria idan har aka batta. Don haka akwai rigakafi da ake ba wa mata masu ciki, shi ma na Fansidar. Ana ba su a wata 4 na ciki, shine 16 weeks. Sannan ana bayarwa a 23 doses ne, ana bayar a 20 to 22 weeks, sai last dose din a 26 weeks. Ana so dai each between kowane dose ya zama akwai sati 4 in between. Sai kuma bambancin malaria da typhoid. Mutane yawanci za ki ga ba su san bambancin malaria da typhoid ba, kuma mutum da kanshi ba zai iya sanin bambancin malaria da typhoid ba, duk da ita typhoid tana zuwa da ciwon ciki ne mai tsanani. Yawanci abu typhoid cuta ce da ta danganci gastrointestinal system, wato ɓangaren ciki. So a ciki take wannan abin. Zazzabinta yana karuwa ne, ba kamar na malaria ba. Zazzabin malaria yana zuwa ya tafi ne, ya zo ya tafi. Shi kuma step ladder fever ma ake ce masa, yana zuwa yana karuwa, ya ta karuwa, ya ta karuwa. So kuma yana zuwa da ciwon ciki mai tsanani, ya kawo zawo. So kuma ita wannan typhoid ana cinta ne ta hanyar cin abinci mai datti wanda yake ya taba kamar bayan gidan dan adam. Idan a cikin bayan gida take zama, ana ce mata Salmonella typhi. So ita wannan cutar tana zama a cikin bayan gidan dan adam. Ko yaya mutane suka yi bayan gida ba su wanke hannunsu ba, suka je suka taba abinci, ta haka wani ya zo ya ci bai shi yasa ake son a rinka tsaftace abinci. Ko me za a ci, a tabbatar an wanke, saboda ba kowa ne in ya bayan gida zai wanke hannunsa da sabulu ko wani abu makamancin haka ba. Amma muddin aka taba shi, ya taba abincin da mutane za su ci ko ruwan shan su, mutum suka wani ya je ya ci, to zai kamu da wannan cuta. Sannan tsafta ita ce hanyar mafi sauƙi da za a magance, duk da yanzu ta yi karanci ita typhoid din, saboda ana samun mutane sun ɗan rage ƙazanta, ana samun tsaftar bayan gida. So ita typhoid ta yi karanci, malaria ta fi typhoid yawa. Ba ko da yaushe ne mutane za su ji su suna zazzaɓi su ce malaria da typhoid suke. Wasu ba ma sa zuwa asibiti, sai dai kawai su tafi su je su fara ba wa kansu magunguna. Wannan shan magunguna akai-akai, na gaya muku, yana kawo illar da lokacin da ake buƙatar shi kuma ya ƙi aiki, saboda jiki ya riga ya saba da shi. Duk sanda mutum ba shi da lafiya ya tafi chemist ko pharmacy kawai ya sai magani ya sha. To da zarar ka sha maganin nan, jikinka kullum fa sabawa yake fa da wannan maganin, ko cutar ce ko ba ita bace ba, kai dai ka sha. So lokacin kuma da zai zama cutar ce da gaske tana bin ka ranga-ranga a asibiti, aka baka magungunan nan, ba za su yi aiki ba. Don haka mutane su san cewa ba ko da yaushe ne don kana zazzaɓi zai zama typhoid da malaria ne da kai ba. Ka fara samu ka je asibiti a yi maka gwaje-gwajen su a gani, a tabbatar da me yake damun ka. Shi kuma typhoid ɗin nan ana yin, akwai Widal test da ake yi da ba shi da inganci. Ita wannan test din ba ta tabbatar da cewa typhoid ne ko ba typhoid ba ne ba. Babbar maganin test ɗin da ake yi a tabbatar da wannan shine a yi stool culture, a ba da wannan bayan gidan a duba shi, a tabbatar akwai wannan cuta a ciki ko babu, sannan a fara yi maka amfani da a fara baka antibiotics ɗin da ya dace da wannan cuta domin magancewa. So in kuma malaria ce, ita ma za a duba a wannan. So mutane su daina yi wa kansu self diagnosis, kamar kawai kai ka ayyana, ai zazzaɓi nake yi, ina zawo, ina amai, ina duka wa'annan abubuwan, shi ke nan malaria da typhoid ne da ni. Ba haka ba ne. Mutane ya kamata su gane haka, kuma a rinka ƙoƙarin zuwa asibiti. Na san abubuwa sun yi tsauri, zuwa asibitin ma sai ba sauƙi ne da shi ba, amma dan Allah a dage, especially a yara, in suna zazzaɓi a yi ƙoƙari a kai su asibiti, a tabbatar da me yake damun su, a yi magance matsala. Ta haka shine za mu kawo ƙarshen waɗannan cututtuka.
Eh, cuta ne da yake yaɗuwa ta hanyar sauro, amma zai iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum, saboda in mutum wani yana da wannan cutar ta malaria, sauron nan ya je ya ciji wancan mutumin, in ya je ya cija, yana tsotsar jinin wannan mutumin nan, yana tsotsar jinin wannan mutumin, zai koma kan ɗayan shi ma ya cije shi. Yana cijarsa, ya saka masa wannan cutar da ya ɗauko a jikin wancan, ya sa wa wannan, ya ɗauko wannan cutar malaria ɗin, ya ɗauko ya saka a jikin ɗaya ɗan adam ɗin. Ta haka zai ta circulating, ya ɗauko a wannan ya saka a wannan, ya ɗauko a wannan ya saka a wannan. Amma yawan sauran shine zai sa a yi saurin yaɗa cutar. So babban abin da ya kamata a yi shine ƙoƙarin rage wannan sauro. Ta hanyar ƙoƙarin rage sauro, kamar yadda na ce, ruwa yana zuba a ƙasa, a nan sauro yake hayayyafa 'ya'yansa a cikin ruwa. A yi ƙoƙarin rinƙa kawar da duk wani ruwa da za a bar shi a kwance, ko ruwan datti, ko ciyayi, ko bola, ko kwatoci haka duk da ake barin su, a nan sauro duk yake zama. So yawan barin wa'annan abubuwan zai sa ya yawan da shi ma zai zama da sauri, fast fast ya riga ya yi circulating in between mutane. Idan babu sauro, babu yanda za a yi cutar ta rinka tashi daga kan wani ta shiga jikin wannan, ta yayyaɗu zuwa wannan. Amma hanyoyin da ake iya ƙara kamuwa da wannan cuta ba sai ta cizon sauro ɗin ba kaɗai. Kamar yanzu in kana buƙatar jini a asibiti ko wani abu, aka ƙara maka jinin wanda yake da wannan cuta, shi ma za ka iya ɗaukan wannan cuta. Shi yasa yin gwaje-gwaje kafin a bayar da jini shi ma yake da matuƙar mahimmanci, a tabbatar da mutum ba shi da wasu cututtuka ta including malaria ɗin a ciki, sannan a ɗauki wannan jini na mutum a ba wani ɗan adam ɗin, domin zai iya ɗauka yana da malaria isa. Sannan ana iya samun malaria ma ta hanyar uwa mai ciki, tana iya saka ma ɗan da take da shi a cikin cikinta. So hanyoyi wurin uku ne zuwa huɗu da za a iya samu: ta hanyar sauro, ta hanyar uwa ta sa mijinta, ta hanyar ba da jini, sannan ko amfani da sirinji ɗaya ga wanda aka yi wa allura. Wannan yana da malaria, an yi amfani da wannan sirinjin da needle ɗin, an yi an sawa, an yi wa mutum allura, an ƙara amfani da wannan needle ɗin an yi wa wani allura da shi. Shi ma duk ta wannan hanyar cututtuka da yawa ma za su iya yaɗuwa. Wannan is a very bad practice. Kamar yadda na yi bincike a kai cewa a Nigeria almost every 2 minutes aka ce yaro ɗaya yana mutuwa, under 5 yara suna mutuwa ta hanyar wannan cizon sauro. So gaskiya abin yana da yawa, wurin mutane miliyan 72 na yi cewa sun mutu a shekarar da ta wuce ta hanyar malaria. So kullum malaria kashe mutane take yi, kuma ta fi shiga jikin mutane masu low immunity ake cewa, kamar rashin kariyar jiki, kamar yara, kamar mai ciki, kamar tsofaffi, kamar masu cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Duk wannan cuta ta fi hatsari a tare da su. Eh, dabbobi suna iya kamuwa don su ma ta hanyar sauro ɗin. Idan sauron ya ɗauka ya cije su a jikinsu, zai shiga jikinsu. But mu akwai Plasmodium knowlesi ake ce masa, yawanci ya fi shafar dabbobi. Mu wannan abin nan ɗin, Plasmodium ɗin, ƙwayar cutar bata cika damun ɗan adam ba. Wa'annan hudun da na faɗa na ovale, vivax, malaria da falciparum sun fi affecting ɗan adam. Kuma a Nigeria mu wannan falciparum ɗin shine the most severe one, kuma a shi muke a da shi muke fama a wannan ƙasanmu. A gaskiya babbar shawarar da zan bayar a game da cutar nan shine a rinka ƙoƙarin zuwa asibiti.
Da ma a daina ƙoƙarin shan magani akai akai kawai ka yi ba yankewa kanka, kai da kanka zaka sha magani. And ko a pharmacy aka baka shawarar kai ga wannan magani, ko da an baka an ce ka sha, su a pharmacy ɗin nan ba gwadawa aka yi ba ko chemist aka ga cutar ce da kai tabbas ba. Shine amfanin zuwa asibitin, a yi gwaji a tabbatar da me yake damunka. In aka tabbatar da me yake damunka, ko da an ce infection ne, a kamar a ce antibiotic za a baka. Kowace cuta akwai irin antibiotic ɗin da ake bada ita. Kowane sassan jiki akwai irin ƙwayar cutar da take zama a wurin. So kowane antibiotic akwai irin ƙwayar cutar da yake magani. Kamar yanzu idan kana fama da ciwon numfashi huhu, irin ƙwayoyin cutar da suke zama a huhu daban da irin ƙwayoyin cutar da suke zama a ciki. Kamar in ka samu, for example, typhoid ɗin nan, so maganin da za a baka na matsalar huhu daban in kana kamar mura, tari da sauransu, da kuma maganin da za a baka idan ciwon ciki kake yi, antibiotic da za a baka shi ma daban. So muna da different categories. So wannan test din shine zai tabbatar mana da wannan wata iriyar ƙwayar cuta ce a jikin ɗan adam a wani wuri. So ta nan ne zai bamu dama, okay, a wannan wurin wannan ƙwayar cutar take, kuma ga irin maganin da ya dace mu bayar. Amma ka je da kanka kawai in chemist ko pharmacy ka ce kai kana jin kaza, kana jin kaza, a ɗauko magani a baka, wannan ba daidai bane ba. Da kanmu gradually muna kashe kanmu. Amma da zarar ka ji abu, ka tafi asibiti, ka faɗa, an yi gwaje-gwaje, an gani, ok, wannan malaria ne, a'a, wannan typhoid ne, a'a, wannan ba shi bane ba, wannan pneumonia ne, kowanne an san wani irin magani ya dace da shi. Ko da infection ne da kai guda gaba ɗaya, kowane ɓangare akwai irin wanda za a baka. Don haka ina kira ga mutane da Allah a yi ƙoƙari a rage ba shan magani hakanan, mutum ya je ya ba wa kanshi magani ba tare da ya je asibiti an mai gwaje-gwaje ba. Kuma sannan ita wannan malaria din a rinka daina ɗaukanta da abu kamar wasa haka ko wani abu. Ana zaune nan sai kaga ta kashe mutum. Emergency cuta ce da take buƙatar agajin gaggawa. Da zarar an fara zazzaɓi, a yi ƙoƙarin a tabbatar cewa an karɓi magani, an fara wannan magungunan nan. Muna da, kamar yadda na faɗa a baya, akwai ACTs ne ake bayarwa a uncomplicated malaria. Akwai severe malaria da sai IV artesunate ake bayarwa, domin sanda mutum ma yake severe malaria, yawanci alamomin severe malaria ɗin shine idan aka kai ga mutum ya rasa matsalar ƙwaƙwalwa, bai ma sa ina yake ba, ko yaro ya fara jijjiga, yana amai, komai baya iya, ko ruwa ya sha zai fitar da shi, ya samu dehydration, ya samu duka anemia ɗinnan, jinin shi ya yi ƙasa, ya samu matsalar ƙoda, ya samu wannan, to an tafi severe malaria. Don haka daga nan za a yi ƙoƙarin magance wa'annan cututtukan, sannan kuma a ƙoƙarin bashi wannan artesunate ɗin. Idan ya gama shan wannan artesunate ɗin da nake faɗa na IV, sai an dawo kuma an yi na baki. By the time da za a gama artesunate ɗin nan, ya daina wannan sa'aman, yana shan magani, yana shan ko ruwa ne ji zai yi amai ko wannan ko menene ya sha ta baki zai zauna. So ana buƙatar kuma a dawo a ƙara completing dose ɗin maganin baki, wato ACT ɗin nan, a dawo a ƙara bashi ya sha shi na kwana 3. In ya gama shan shi, shine gaba ɗaya an gama complete dose ɗin malaria, kuma a tabbatar an yi shi a ƙa'ida. Sannan shi a uncomplicated malaria ɗin nan akwai ACT inda ake sha, akwai AL, akwai AA. AL ɗin shine artesunate lumefantrine, AA ɗin kuma shine artesunate amodiaquine. So AL ɗin akwai AL1, akwai AL2, akwai AL3, akwai AL4. AL1 ɗin nan shi ana ba wa yara daga shekara 2 zuwa 4, kuma yana da ƙwayoyi guda shida. Ban ce ku je asibiti, pharmacy, ku ce a baku magani AL1 ba ko wannan, ku je ku ɗura wa yaran ku. A'a, a fara tabbatarwa an je asibiti An yi gwaji an tabbatar cewa malaria ce. Likitan da yake ya duba malariyan nan ya tabbatar ita ce, shi da kanshi zai ɗauko, zai rubuta wannan magani ya baku, ya ce a siya a bawa yaro. So za ku gan su mai ƙwaya shida ne, za a sha ɗaya, biyu biyu kullum na kwana 3. AL2 ɗin shi kuma daga shekara 4 zuwa 7 ne, shi kuma magungunan guda 12 ne. So kullum za a sha uku, shi ma na kwana 3. Sannan kuma na sai AL4 3 ɗin da na ce, shi kuma daga shekara 7 zuwa 13, shi kuma guda 18 ne a ciki. Shi kuma ina ga za a sha wurin shida ko huɗu a kullum na kwana 3. Sai daga shekara 14 sama shine za a ba da AL4. So haka dai magungunan suke. Shi ma na artesunate amodiaquine shi ma haka ne, akwai AA1, akwai AA2, akwai AA3, akwai AA4. Duk yadda na yi bayanin wa'annan shekaru na shekara 2 zuwa 4, 4 zuwa 7, 7 zuwa 13 da kuma 14 above, haka ake ba da su. Amma su wayannan na AA ɗin gaba ɗaya kanin su A1 to A4 ɗin nan, AA1 da to AA4 ɗin nan guda uku ne. So kullum za a sha ɗaya ne, ba shi da bambanci da na shekara kaza, na shekara kaza. So duk sai an zauna an yi maka bayanin wannan na 'yan shekara kaza ne, wannan na 'yan shekara, ba kowanne ba ne ba ma yake daidai da shekarunka da za ka sha maganin. Sannan in an gama, in za a sha shi, ana shan shi, in aka sha shi a 0 hour kamar yanzu kenan ka sha, sai ka irga bayan awa 8 za ka sha na biyu. To daga na biyun nan shine sai a ƙara kuma bayan awa 12, sai a fara shan shi bayan awa 12 biyu har na kwana 3. So kwanan farko daga 0 hour sai kuma 8 hour sai a sha. Bayan 8 hour an aka sha, sai kuma bayan awa 12 sai a sha. Bayan wata awa 12 sai a sha. Ba kwana ɗaya ba ke kwana, an yi kwana 2 kenan ba, sai kuma wata bayan awa 12 da wata awa 12 shine an ƙare complete, an sha guda shidan nan. Ma mai uku ne, an sha guda ukun nan. Rashin shan maganin a wannan interval ɗin da ake bayarwa shi ma kanshi yana kawo drug resistance, wato bijirewar maganin. Ka sha shi yanzu a bayan a 0 hour ɗin nan, bayan awa 8 ɗin nan baka samu ka tashi ka sha ba. To in dai baka samu ka sha a wannan awa 8 ɗin ba, ka ƙara lokaci, to shine sai ka ga mutum ya gama malaria treatment ɗin, still yana jin wannan cutar, still bai masa aikin komai ba. So ana buƙatar idan ka sha at 0 hour, ka tabbatar a wannan 8 hour ɗin ka ƙara shan second dose ɗin. Sannan ɗaya dose ɗin shi ma daga awa 12 ka sha shi. Rashin shan shi ɗin, na gaya muku, yana kawo bijirewar wannan. Sannan ana iya duba awannin da za ka sha ɗin. Kamar yanzu idan ka ga a 0 hour ɗin nan, idan after 8 hour zai zama tsakar dare, zai maka wahalan sha a wannan lokacin, sai ka ƙoƙarin ɗan jinkirtawa yanda zai kama daidai da safiya ne. Dama lokacin in ka sha za ka iya tashi ka sha shi a wannan 8 hour, 8 hour ɗin. Yawanci mutane sun yana kama musu kamar yanzu in ka sha, ka irga at 8 hours ɗin nan ne, ya kama ƙarfe 3n dare. Mutane yawanci suna bacci ko 2n dare ko 4. So za ka ga da wuya ne a samu a sha wannan maganin. Kamar manya haka waɗanda ba sa amfani da agogo, waɗanda ba su san ana iya musu timing da kamar program ɗin rediyo haka, a ce kamar yanzu ka sha a daidai wannan program ɗin, to ƙarfe kaza ana yin wannan program ɗin, daidai wannan program ɗin ƙarfe awa kaza ta yi kenan, sai ka ɗauki wannan magani ka sha. Don haka dan Allah a yi ƙoƙari ana zuwa asibiti, ana daina shan magani haka nan a je a sha ko ma wani irin magani ne. Kana jin zazzaɓi kawai ka je ka samu maganin malaria ko typhoid ka ɗura wa kanka.